Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake sada da ku a labaran SVTV a taƙaice tare da ni Samira Ibrahim. Dakarun Operation Fansan Yamma sun gudanar da samame tsakanin 8 zuwa 10 ga watan Satumba a ƙananan hukumomin Shinkafi, Gusau, Bukkuyum da Tureta. A cewar kakakin rundunar Captain David Adewusi, sojojin sun kwato fiye da naira miliyan 23 da ake zargi kuɗin fansa ne, sun kuma kuɓutar da mutane da aka sace tare da kwato dabbobi sama da 160. Haka kuma an kashe 'yan ta'adda da dama yayin da wasu suka tsere da raunuka. Rundunar ta tabbatar da mutuwar sojoji biyar a kwanton ɓauna a kan hanyar Lilo Kwatarkwashi a Gusau, jihar Zamfara. A cewar Kaftin Adewusi, sojojin sun yi artabu da 'yan ta'adda inda suka kashe shida. Ya ƙara da cewa rundunar na ci gaba da kai hare-hare a Zamfara da Sokoto domin kawo ƙarshen ta'addanci a jihohin. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana cewa daga cikin ƙungiyoyi 171 da suka nemi rajista a matsayin jam'iyyun siyasa, an ƙi amincewa da 157 saboda rashin cika sharuɗɗan doka. INEC ta ce 14 kacal ne suka tsallake matakin farko, inda za a kira shugabanninsu a ranar Laraba 17 ga watan Satumba domin ƙarin tantancewa. Hukumar ta tabbatar da cewa rajistar jam'iyya aiki ne da ake ci gaba da yi bisa tsarin doka. Ministan Noma, Sanata Abubakar Kyari, ya ce matakan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu sun rage tsadar kayan abinci a kasuwanni. Yayin hira da manema labarai, ya ce gwamnatin tarayya ta haɗa tallafawa manoma da shigo da kayayyaki na wucin gadi domin cike giɓin samar da hatsi. Ya kuma bayyana cewa an rabawa ma'aikatar noma buhuhunan taki miliyan 2 kyauta daga Babban Bankin Najeriya, wanda ya taimaka wajen bunƙasa noma a shekarar 2024. Hukumar zana jarabawa ta WAEC ta sanar da ƙarin wa'adin rajistar jarabawar CBWASSCE ta shekarar 2025 Private Candidate Second Series zuwa 19 ga watan Satumba. A baya wa'adin ya ƙare 5 ga watan Satumba, amma hukumar ta ce ƙarin lokaci ya biyo bayan koke-koke daga ɗalibai. Hedikwatar hukumar kare haɗurra ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta ƙaddamar da sintiri na musamman domin kama motocin dakon kaya da ke haɗa mutane da dabbobi a lokaci ɗaya, da kuma masu karya dokar hanzari da lodin kaya fiye da kima. Kakakin hukumar SRO Aliyu Isa ya ce za a kama duk masu rufe lamba mota ko kuma masu motoci da ba su da rajista. Ƙungiyar Medical and Health Workers Union of Nigeria reshen jihar Zamfara ta dakatar da yajin aikin gargaɗi bayan tattaunawa da gwamnatin jiha. Kakakin ƙungiyar Comrade Shamsuddin Sadiq ya ce an dakatar da yajin aikin ne domin baiwa gwamnati damar cika alƙawarin da ta ɗauka, ya kuma umarci dukkan mambobin su koma bakin aiki nan take. Wannan shine takaitaccen labarin namu na yau. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.